Idan ni ne hasken farin wata a gare ki, to kuwa ba zan taɓa disashewa ba. Idan kuwa na zamo hasken rana a gare ki, to kuwa ba zan taɓa faɗuwa ba. Idan kika yarje min na zamo naki, to kuwa har abada ba zan taɓa zamowa mallakin wata ‘ya mace ba bayan ke. Hassana kenan. Hassana, ni ne masoyinki na har abada. Da a ce baki dubu Allah ya min, da kuwa da kowane baki sunanki ne zan riƙa ambata. Da a ce zuciya dubu nake da, da kuwa da kowace zuciya tunaninki ne zan riƙa yi. Kan yau da madubi ɗaya nake kallon hotonki, amma bayan madubin ya faɗi ƙasa ya tarwatse, sai ga hotunanki sun bayyana a jikin kowane gutsuri na madubin. Hassana, ina son ki, ina matuƙar ƙaunarki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Na yi ƙarya idan har na ce na taɓa son wata ‘ya mace ƙasa da yanda nake son ki. Babu wata ‘ya mace da ta taɓa samun kwatankwacin soyayyar da nake miki a zuciyata. Na so ki, ina son ki, kuma zan ci gaba da son ki a cikin kowane yanayi. Idan dai ina da soyayyar ki Hassana, to ban damu da wani irin yanayi zan iya tsintar kaina ba a rayuwa. Mummunan yanayin da zan iya kasancewa a rayuwa shine yanayin da babu ke a tare da ni. Hassana, kada ki bar ni. Hassana, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba wallahi. Ni Mu'awiya zan iya siyar da duniyata domin na same ki Hassana. Ma'ana zan iya sadaukar da duk wani farin ciki nawa idan har zan iya samun ki. I love you. I love you. Ina matuƙar son ki. Naki mai ƙaunar ki, mai son ki na har abada. Aliyu ke cewa da ke, na gode, na gode, na gode. Saurarawa da kika yi.